Magana banza ta haka dole sai an yi.
Kowa ana ci ana shiga.
Ba wata yawa yayi ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Dukkaninmu musulmi ne, kuma ga Allah mun ka zo, kuma gare shi za mu koma. To, ‘yan uwa musulmi, a yanzu halin da ake ciki ta rige ta kai inda ta kai, ta kai halin ha'ula'i. Mun dai gano shugaban ƙasa Buhari babu mugun mummunan maciyin amana iri ne.
Sosai.
Shin wai kai Buhari, shin baka iya tunanin da cewa sunana Mustapha Abubakar Yari, Talatan Mafara?
Ƙwarai ko.
Wai baka iya tunawa da alƙawalin da ka ɗauka ga Allah? Buhari, baka iya tunawa Abdulaziz ya yi tallaka ko tallaka ne bai yi ba?
Fegan ne.
Baka iya tunawa da Goodluck Adede Abdulaziz ya gayyato yana shugaban ƙasa ya zo ya buɗe mai ayyuka? Amma ya ƙyale shugaban ƙasa ya ɗauko ka kana ba kowa ba, ya zo da kai, ka ya zo ya nuna ma ayyukan da ya kai, yi rantsuwa a matsayinka na musulmi, ka ce billahi lazi la ilaha illa huwa can ga bakinka, da sauran gwamnonin Najeriya kamar Abdulaziz Yari suke, wallahi ba za ka hito takara ba. Wai ka manta ne? Wai ko baka iya ganewa ne?
Kwakwalwa ta ba ta shi ba.
Wannan ya zama zalunci, ya zama cin amana. Ubangiji Allah, na roƙe ka, Allah ka isan ma talakawan Zamfara. Sannan ka ce kana amfani wa da tsari na constitution. Ƙarya haka, ba ka biyar doka. Don idan kana biyar doka, alƙawalin da kai wa 'yan Najeriya wane ka cika guda ɗaya? Sannan wai kai baka ganewa, shugaban ƙasa, baka da wanda zaka cin amana sai wanda aka tare da kai mai taimakon ka. To ka iya tunawa da bakin kamsila, ka iya tunawa da bakin mai anguwa kaskantacce kenan, billahi lazi, har zuwa shugaban ƙasa. Ranar tashin alƙiyoma wallahi cikin sarƙoƙi za ku tashi ɗaure, sai dai mutum ayyuka ne su walwale shi. Don haka ka san irin abin da za ka yi wanda za ka tsira da kanka, amma ka ci amana Allah, ka ci amana Abdulaziz, ka ci amana.
Sai an ba mu haƙƙin
Sannan zaɓen ka an kai Buhari, ba kai ka kai kanka can ba, talakawa na zaɓe.